Jama'a assalamu alaikum, barkanmu da warhaka kuma barkanmu da saduwa a cikin shirin Alƙalami Ya Fi Takobi. Shirin da yake kawo muku zafafan karatun littattafanmu na Hausa, ta inda zai faɗakar da ku, nishaɗantar da ku gami da wa'azantar da ku. Masu sauraro, sunana Miss Flower. A wannan lokaci da muke ciki muna ɗauke da ƙayataccen littafin nan mai suna Uƙuba, wanda yake zuwar muku duk ranar Alhamis, wallafar Mardiya Mardibans. Sunana Miss Flower, wadda ni ce zan ja akalar shirin a halin yanzu. Masu sauraro, ku gyara zama haɗi da karkaɗe kunnuwanku don jin yadda labarin ya kasance. Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Bismillahirrahmanirrahim. Fatima, Fatima, wai ina wannan ‘yar iskar yarinyar take har yanzu bata tashi ta tafi rafi ta ɗebo ruwa ba? Fatima tana kwance a cikin zaure sai rawar sanyi take yi. Ai kuwa Inna Atine tana shigowa zaure da ruwan sanyi a cikin tulu ta kwara ma Fatima a jiki. Ka ji min tsinanniyar yarinya, kina ji na shine kika min shiru munafukar Allah ta'ala, har wani rawar sanyi kike yi? Ƙarya kike yi wallahi, za ki tashi ki tafi rafi ɗebo ruwa ko sai na ci ubanki. Fatima da take rawan sanyi ta kalla Inna Atine ta ce, don Allah inna ki yi haƙuri gari ya waye, wallahi zazzaɓi nake ji. Kambu, ni Fatima kike gaya ma haka? Ko ubanki kafin ya rasu bai isa ya gaya min haka ba bare ke ƴar kishiya. Ban haifa ba kuma ba zan yi rainon wahala ba. Za ki tashi ko sai na miki dukan tsiya a gidan nan. Da ƙyar Fatima ta tashi tana ganin jiri haka ta ɗauki tulu ta fita daga cikin gidan. Kana ganin gidan kasan na talakawa ne, tafiya Fatima take yi jiri na neman faɗar da ita. Tana cikin haka sai ga ƙawarta Lami ta fito, ita ma za ta je ɗebo ruwa. Subhanallahi, Fatima lafiya na ganki haka? Kafin Fatima ta yi magana kawai ta faɗi a jikin Lami. Inna lillahi Fatima, me yake damun ki? Da ƙyar Fatima ta buɗe bakinta ta kalli Lami ta ce, don Allah ki taimaka min ki ɗebo min ruwa, wallahi zazzaɓi yake damuna. Allah sarki ƙawata, kar ki damu, mu je ki shiga gidan mu sai Inna Azumi ta baki magani ki sha. Haka Lami ta kama Fatima suna tafiya da ƙyar har ta kai ta gidansu. Sallama Lami ta yi, Umma, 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 kina ina? Oh, Lami irin wannan kira haka lafiya? Umma Azumi tana fitowa daga ɗaki ta ga Lami da Fatima. Subhanallah, me ya samu Fati? Lami ta ce, wallahi Umma ni ma a hanya na ganta tana tafiya kamar za ta faɗi, shine ta ce min zazzaɓi ne yake damunta kuma Inna Atine ta sa ta dole ta ɗebo ruwa a rafi. Kai jama'a, wai yaushe Fatima za ta fita daga wannan uƙuban na Atine ne? Allah ya kawo miki sauƙi Fatima. Yawwa Lami ɗiyar albarka, ɗauki tulun Fatima ki tafi ki ɗebo mata ruwa. To Umma. Lami ta kalli Fatima ta ce, ƙawata Allah ya baki lafiya. Kai kawai Fatima ta ɗaga mata tana hawaye. Umma Azumi ta kai ma Fatima cikin ɗaki. Dama akwai sauran abincin dare, ta ɗauko ta ƙara ɗaura shi a kan wuta ta kawo ma Fatima. Dambu da ya ji mai da zogale. Ai Fatima ta fara ci kamar wadda ta yi shekara bata ci abinci ba. Umma Azumi sai da ta zubar da ƙwalla, wai a ce ɗan adam bai da imani, yanzu wannan yarinyar 'yar shekara 10 ce ta san yunwa da aikin wahala. Oh, Allah ka kawo ma Fatima sauƙi a cikin rayuwarta. Ashe duk abin da Umma Azumi take faɗa a fili ne. Fatima ta aje abincin ta fara kuka mai tsuma zuciya. Umma Azumi bata hana ta ba har sai da ta yi mai isar ta, sannan Umma ta tashi ta rungume Fatima. Ta ce, ‘'yata, ki yi haƙuri, komai lokaci ne, Allah zai fitar da ke daga wannan uƙubar da kike ciki, ki ci gaba da addu'a, insha Allah Allah zai miki sauƙi a cikin rayuwarki. Amin. Fatima ta ce har ta daina jin zazzaɓin, daman yunwa ne yake damunta. Umma Azumi ta ɗauko magani ta ba ma Fatima ta sha, sallaman Lami ta yi. Har ta ji daɗi da ta ga Fatima na cikin walwala. Yawwa Fatima, tashi ku tafi, Lami ta kai miki ruwan ƙofar gidanku, kar ki makara, Inna Atina ta miki wani uƙubar. Allah ya miki albarka. Amin, Fatima ta ansa. Umma Azumi ta ce, yawwa Fatima, kar ki manta ki yi aikin gida da wuri, sai ki kawo kayan tallaki almajiran malam su kai miki shi kasuwa. Sai ki saka kayan makarantar ki ki tafi. Fatima ta kalla Umma Azumi ta ce, na gode ƙwarai da gaske, ba abin da zan saka muku da shi, Allah ya biya ku da abin da kuke min, Ubangiji ya ba ku lada. ‘'Yata, kar ki damu, da ke da Lami duk ɗaya kuke a wajena, kuma mahaifiyarki mun yi zaman amana da ita kafin musifa ta same ta. Fatima ta kalla Umma Azumi. Don Allah ki sanar da ni labarin iyayena da kuma dangina. Umma Azumi ta ce, tabbas Fatima, lokaci yayi da zaki san ko ke wace ce, amma yau Alhamis ki bari ranar sati zan baki labarin iyayenki da danginki. Lami, ku yi sauri ki raka Fatima kafin gari ya fara wayewa. Tam Umma, Lami ta faɗa. Yawwa, Allah ya yi muku albarka. Cewar Umma, suka amsa da amin. Tafiya Fatima da Lami suke, ba wanda yake magana a cikinsu, har suka zo layin su Fatima. Fatima ta kalli Lami ta ce, yawwa Lami, kawo tulun, na gode haka, kada Inna Atina ta gani. Tom, Fatima za ki iya? Cewar Lami. Eh, zan iya, yanzu akwai ƙarfi a jikina. Fatima ta ba ta amsa. Shikenan, gashi, Allah ya ƙara sauƙi. Amin, Fatima ta faɗa. Sallama Fatima ta yi, ko ansawa Inna ba ta yi ba. Shegiyar yarinya, tun ɗazu ina kika tsaya har gari ya fara wayewa? Ɗauki tsintsiya ki share wajen dabbobi, sannan ki zo ki yi wanke-wanke da sauran ayyukan gida. Idan kin gama kuma ga tallar dambu yana jiran ki. Bayan Fatima ta kammala dukkanin ayyukan gidan da Inna Atina ta saka ta, sai ta ɗauki tallar dambunta ta wuce gidan su Lami, nan ta ajiye ta ba ma almajirai waɗanda suke saida dambun. Ta saka kayan makaranta suka wuce Islamiyya. Ko da ta dawo gida, gidan su Lami kenan, ta canza kayanta ta karɓi kuɗin cinikin da aka yi na ranar, kuma alhamdulillahi komai ya ƙare. Da farin ciki ta nufi gidansu hannunta riƙe da kuɗi. Wata guguwa ce ta taso kasancewar yanayin ana iska. Guguwar sai ta iska mai zafin gaske ta taso da gudu ta shigar ma Fatima idonta. Hakan yayi sanadiyyar ta rintsa ido ta tsuguna tana jiran guguwar ta ɓace, sannan ta miƙe ta ci gaba da tafiya don ƙarasawa gida. Ko da guguwar ta lafa, Fatima ta buɗe hannunta sai ta ga ashe wajen goge idanunta gaba ɗaya cinikin ranar ya faɗi. Hakan ba ƙaramin ɗaga mata hankali yayi ba. Ta jima a wurin kafin nan ta ɗauki kayan tallarta ta wuce gida, zuciyarta na bugun uku-uku. Ko da ta isa gida, ta tarar da Inna Atina Ta yi baƙuwa, wato Inna Asabe, aminiyarta kuma ƙawarta, abokiyar shawararta. Hakan ba ƙaramin ƙara ɗaga mata hankali yayi ba, don ta san sarai Inna Asabe halin su ɗaya da Inna Atine. Haka Fatima ta yi wa Inna Atine bayanin abin da ya faru, duka da zagi ba wanda bata sha ba. Baƙin ciki ya hana Inna Atine ƙarasa hukuncin da take ma Fatima, ta zauna ta zabga tunani. Ƙawata, ga shawara mana, ki yi mata uƙubar da ba za ta taɓa mantawa ba. Ki buɗe barkononki ki daka ki sa mata shi a gabanta. Hakan ba zai sa ta ƙara zubar miki da kuɗinki ba. Cewar Inna Asabe. Kuma haka ne ƙawata, shi yasa nake ƙara son ki ɗauko mana barkono mu sa mata shi a gabanta, kin ga kin kashe ta, ba namijin da zai aure ta da ya ji daɗin ta. Dariya Inna Atine ta yi, gaskiya Asabe wallahi kin fi ni mugunta. Fatima na jin haka aiko ta fashe da kuka tana roƙon su. Inna Asabe, dan Allah ku yi min rai, kar ku nakasa min rayuwata. Ka ji min shegiyar yarinya, ke ƴar ƙarama da ke har wani kin san har a nakasa miki rayuwa. Rufe min baki ko yanzu ki gane kuranki. Cewar Inna Atine. Ƙoƙarin tashi Fatima take yi don ta ceci ranta, amma Inna Asabe ta danne mata ƙafa kar ta gudu. Wai Atine, me kike yi ne har yanzu biki dawo ba? Ga wannan ƴar mayu tana neman guduwa. Ga ni nan daka barkonon na tsaya yi, yawwa Atine, kawo ki ga yanda zan barbaɗa mata. Fatari suka cire ma Fatima, ihu take yi wanda har maƙota suna ji, amma ba su da ikon cetonta. Saboda tun wani lokaci da Inna Atine take azabtar da Fatima, wata maƙociyarsu Kande ta zo ceton Fatima, ai ko Inna Atine ta yi mata zagin ƙare dangi. Kuma Inna Atine ta yi mata wani furuci, ke Kande ki jira naki uƙubar anjima. Kafin gari ya waye Kande idonta ya makance. Kande ta yi kuka har ta gaji, har wajen mai gari suka je. Da yake mai gari yana jin tsoron Inna Atine, sai ya yi watsi da shari'a. Tun daga wannan lokacin kowa yake shakkar Inna Atine, duk wani uƙuba da Inna Atine take ma Fatima ba wanda maƙota ba su ji. Kawai dai su sai dai su tausaya ma Fatima, sai kuma addu'a da suke yi mata Allah ya kuɓutar da ita daga uƙubar Inna Atine. Ihu Fatima take yi a kawo mata agaji, amma ina, Inna Atine da Asabe haka suka saka ma Fatima barkono. Ba imani, kuka sosai Fatima take yi kamar ranta zai fita. Har a jikin pant ɗin Inna Atine suka zuba barkono, sannan suka maida mata da pant ɗin jikinta. Muryar Fatima duk ta toshe saboda azabar da ta sha. Ke Fatima, in ji Inna Atine, za ki tashi ki ɗauko kayan tallar dambun ki kai kasuwa ko sai na ci ubanki. Kuma yau idan kika dawo baki yi ciniki ba, na lahira sai ta fi ki jin daɗi. Da ƙyar Fatima ta tashi. Kasancewar azabar da aka yi mata daren jiya bai gama sakinta ba. Tana rarrafe ta da rarrafe ta tashi saboda azabar da take ji. Yawwa, dambun nan na 1350 ne. Fitan Fatima daga cikin gidan ta ga ruwan kwata, ba shiri ta cire pant ɗin ta yi tsarki da shi, sannan ta yarda pant ɗin. Domin har yanzu zogin da take ji na jiya da daddare bai gama sakinta ba, kuma ko ruwan wanka bata samu ba. Haka suka bar ta tayi bacci da abinta.
Tafiya take yi amma kuka kawai take yi har ta iso gidan su Lami. Gaba ɗaya 'yan gidan su Lami suna tsakar gida suna fira gwanin ban sha'awa. Ganin Fatima suka yi tana tafiya da ƙyar, ba shiri Umma Azumi ta tashi ta tarbe ta. Tana tambayan ta, "Yau mun shiga uku Fatima, me ya same ki?" Ita Fatima tana nuna ma Umma Azumi gabanta. Ɗaki Umma Azumi ta shigar da Fatima, ta cire mata wannan koɗaɗɗiyar kayan na jikinta, wanda ko tsumma ya fi shi kyan gani. Abinda Umma Azumi ta gani shine ya ruɗar da ita. Da gudu Umma Azumi ta fito daga ɗaki tana, "Malam, malam, yau mun shiga uku. Atina tana so ta kashe Fatima." Malam ya ce, "Ban gane abin da kike nufi ba." "Wallahi malam, barkono suka zuba ma Fatima." "Mene barkono?" Eh? Malam ya tambaya. "Inna lillahi, ɗauko mota mu kai ta asibiti cikin gari saboda duba lafiyarta," cewar malam. Mus'ab tashi yayi, zuciyan shi Nana ƙulla masa dole ya ɗauki mataki kafin abin ya fi haka. Mus'ab wato yayan Lami. Asibiti suka nufa. Kafin su isa asibiti Fatima har ta suma. Da gudu Umma Azumi ta shiga asibiti da Fatima a hannunta. "Likita, don Allah ku taimaki ‘yata, barkono aka sa mata." "What?" Abinda likitan ya faɗa kenan. Dr. Fu'ad kenan, wani kyakkyawan matashi. Dogon saurayi na gani kamar Balarabe, gashi da pointed nose, gashin kanshi kamar irin na Indiya. Gashi sun yi yanayi da Sidat na Kings of Hearts. Asabe ta ce, "Yawwa Atina, ya kamata ki yi aure saboda ke ma ki haifa yara." "Gaskiya Asabe, shawarar da kika kawo yayi, amma Asabe, ina zan samu wani namiji kamar marigayi Malam Shehu Dikko?" "Haba ƙawata, kar ki damu, dama akwai wani a layinmu ya rabu da matar shi kuma ya ganki ya ce yana son ki da aure. Kin ga sai a yi komai nan da sati." "Kai gaskiya Asabe kin gama mun komai a rayuwa, dole na baki tukuici." Fitan Asabe daga gidan Atina ta kwashe da dariyar mugunta ta ce, "Gaskiya Atina sai yau na san bata da wayo, kin ɗauka saboda tsakani da Allah nake son ki? Lallai kina ruwa. Dole na san abin yi yadda za mu cinye dukiyar ki ni da Mati." Asibiti. Dr. Fu'ad ya kira nurses su shigar da Fatima. Umma Azumi ta ce, "Don Allah Dakta, ka taimaki yarinya ta." Wani irin kallo Dr. Fu'ad ya bi Umma Azumi da shi. "Look malama, kin san kuna son ƴarku shine za ku saka mata yaji saboda mugunta?" Mus'ab ya yi wani irin tsawa, "Kai dakta, ba abin da muka zo yi ne ba, idan za ka duba mana mara lafiya shi kenan, idan ba za ka iya ba kawai doctors a duniya ba kai kaɗai ba ne ba. Allah ya halatta a matsayin ta likita. In ga mara lafiya ban taimaka masa ba," cewar Dr. Fu'ad. Malam ya wurga ma Mus'ab wani uban harara, "Likita, don Allah ka ceci yarinyar nan, wannan baiwar Allah da ka gani marainiya ce. Iyayenta sun rasu, yanzu haka tana hannun kishiyar mahaifiyarta, ita ta yi mata wannan uƙubar azabar. Don Allah likita, ka je ka duba mana wannan baiwar Allah." Tunda Dr. Fu'ad ya tashi a rayuwar shi bai taɓa sanin akwai irin marasa imani a duniyar irin haka ba sai yau. Ko magana bai yi ba ya shige ɗakin da aka kai Fatima. Kai tsaye ya nufi wajen da aka kwantar da ita, nurses suna bayan shi riƙe da kayan aiki. Abinda Dr. Fu'ad ya gani ya tsoratar da shi sai da ya rintsa idon shi. Wannan wani irin uƙuba ne, yarinya 'yar ƙarama an saka mata barkono a gabanta. Yanzu dole mu yi mata tiyata a wajen. Dr. Fu'ad ya maida kallonsa wajen nurses da suke ɗakin, "Look, yanzu ku wuce ɗakin tiyata ku haɗa komai, dole sai an yi mata aiki."
Fita ya yi daga ɗakin ya tunkari wajen da su Umma Azumi suke. Suna ganin shi suka taso, ya ce masu, "Ku same ni a ofis ɗin nan yanzu." Umma Azumi salati kawai take yi tana kuka. Kallonta malam ya ce yayi ya ce, "Azumi, ba kuka ya kamata ki ba, addu'a zaki mata, Allah ya bata lafiya." Umma Azumi ta ce, "Malam, dole na yi kuka. Na kasa riƙe amanar da mahaifiyar Fatima ta bar min." "Haba Azumi, ke ma kin san baki da laifi, kin yi iya ƙoƙarin ki." Azumi ta ce, "Haka ne malam, amma gaskiya ya kamata Fatima ta san ita wace ce." "To gaskiya kuma Azumi kin yi tunani, amma idan Fatima ta samu lafiya sai ki gaya mata." "To malam, yanda ka faɗa haka za a yi, mu dai fatan mu Allah ya ba mu Fatima lafiya."
Masu sauraro, duka-duka abin da ya sawwaƙa kenan a cikin shirin namu na yau mai suna Alƙalami Ya Fi Takobi. Sai kuma mako mai zuwa idan Allah ya kai mu za ku ji mu da ci gaban shirin. Mun gode.